Akan maganar nafila ta shafa'i da wuturi, akan cewa idan mutum ya yi bayan sallar isha wai ba a so ya ƙara yi.
Eh, ba a.
Wannan kama ana rufe nafila da
Ita wuturi ne ba a maimaitawa.
Na'am.
Idan mutum ya yi shafa'i ya wuturi a cikin dare, zai yi nafilfilinsa raka'a biyu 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 biyu, shafa'i zai iya yi. Amma wuturi ne ba a son maimaita shi.
Na'am.
An karhanta shi sosai, tsananin karhanci. A dare kai wuturi ba a yi. Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wuturi biyu a dare ɗaya. Hadisi ingantacce ne, la wutrani fi lailatin wahida. Saboda haka bai kamata mutum ya yi shafa'i ya wuturi ba. In an jima kuma ya kuma zuwa ya kuma shafa'i ya yi wuturi, a'a. Sai dai ya ci gaba da nafilarsa, ko raka'a nawa zai yi, ya yi. In ya yi wuturi shi kenan. Shi sa yana daga abin so jinkirta shafa'in da wuturin sai ƙarshen dare. Mutum ya gama ibadunsa duka, ya shafa'insa, ya wuturinsa, ya ci gaba da zikiransa, alfajir ya keto, ya raka'atain alfajar kuma ya fito ya sallah asuba.
Na'am.
Amma ba a maimaita wuturi a dare ɗaya.
Alhamdulillah.